Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ikram kashi na 14. Suna haka Ikram ta buɗe idonta don jin hayaniyar da ta yi, ga kanta yana sara mata. Wani babban tashin hankalin kuma sai jikinta ya fara rawa alamar jijjiga, lamarin da ya firgita su baki ɗayansu. Amma cikin ikon Allah ta fita da sauri ta kira wani likita, nan suka rufa akan Ikram bayan sun samu ta nutsu kuma jini ya ɓalle mata. Gaba ɗaya hankalinsu ya tashi, wanda da yawa suka fara cin rai da rayuwar Ikram. Ikram sai da ta yi kwana 2 bayan haihuwarta hankalinta baya jikinta, don jariran ma mamin Haidar ce take kula da su. Da ita da wata yarinya mai kama da Haidar sosai mai suna Asiya. Sosai rayukan nasu duk babu daɗi, Haidar duk ya fita hayyacinsa don ko kunyar Abba baya ji, kuka yake sosai. Sai da Abba ma ya tuna masa bai faɗa wa maman Ikram ba, sannan ya tuna ya so a ce Ikram tana lafiya ta ji daɗin haihuwar sosai. Abba ya ce kawai ya faɗa mata ta yi mata addu'a a matsayinta na uwa. Ya kira Abdul ya faɗa masa, shi ma dai ga farin ciki ga kuma abin da ba daɗi. Haidar ya sa Asiya ta ɗauki hotunan yaran ya tura wasu Abdul. Suka yi ta murna da kuma fatan samun lafiya ga Ikram. Tana ga ɗiyarta, bini-bini ta sa Abdul ya kira Haidar ko Ikram ta farfaɗo, za ta iya magana? Sai ya ce da sauƙi dai, amma ba a ba da damar shiga gurinta ba. Yana ɗan kwantar musu da hankali domin shi kaɗai ya san halin da Ikram take ciki. Momi tun tana ɓoyewa, daɗin Ikram sai da ya fuskanta, ya ce akwai wani abin da ke faruwa ne? Shiru tai ta kasa magana, ya kuma tambaya, ya ce in ba na jina ba ne na haƙura. Ɗago kanta tai a hankali tana kallon yanayinsa, ƙwarai da mahimmanci yake tambayar. Ta ɗan murmusa ta ce, daman Ikram ce ta haihu. Ya waro ido jin abin da ta ce, cikin mamaki. Bai dawo daga tunanin da ya tabba ta kuma cewa sai dai ta zo mata da damuwa. Dan mijin ya ce bayan haihuwar yaran ta samu matsala. Katse ta yi da cewa haihuwar yara kuma, ‘yan biyu ta haifa kenan? Ta ce a'a, guda uku ne. Ya zaro ido cikin mamaki ce Ikram ɗin ce ta haifa ‘yan uku? Yadda ya yi abin ba ƙaramin bawa momin dariya ya yi ba, duk da damuwar da take ciki na tunanin ‘yarta. Ta murmusa ta ce kuma an ce suna cikin ƙoshin lafiya, ita ce tun bayan haihuwa ta yi jijjiga, sai kuma jini ya ɓalle bayan an samu nasarar tsaida jijjigar. Ajiyar zuciya ya ce Allah ya bata lafiya, Allah kuma ya raya yaran. Ta ce amin. Ya ce wane asibiti take yanzu? Ya kamata in an sallamo ta ta taho gida, renon ɗaya ma ya aka cika a gurin yaro balle har uku. Yana murmushi. Daɗi sosai momi ta ji ta ce ai daɗin Abdul ba sa nan, ba a nan ta haihu ba. Ɗan jim yayi ya ce okay, ba su dawo ba kenan, gano ya ce sun yi tafiya, na manta ma. Ta ce i, sun je Turkiya, daga nan suka je Saudiya, a can ta haihu ma. Ya juyo cikin mamaki a ransa ya ce to garin yaya, mijin da ya aura mata ɗin ne ko kuwa ko kuma kuɗi yayi? Yayi maganar a ransa, sai kuma ya basar ya ce masha Allah. Ganin haka momi ta janyo wayar ta ce ga jikokin naka daɗin Abdul. Ba musu ya tsaya ta buɗe hotunan ta miƙa masa. Sosai yaran suka burge shi, ya ce mace ɗaya kenan maza biyu. Ta ce i. Ya ƙura musu ido yana sakin murmushi. A ransa ya ce Ikram da yara. Bai sani ba ashe maganar ta fito fili. Sai jin momi yayi ta ce ai kuwa dai su Najuwa an zama momi. Yayi murmushi ya miƙa mata wayar. Ikram kwananta 4 ta fara dawowa hayyacinta. Sanda ta cika kwana 5 Haidar ya kira su momi ya bata. Sun ji daɗin samun lafiyarta sosai, suka ɗan hira kaɗan sannan suka yi sallama. Sai da ta ƙara jin sauƙi sosai sannan kwananta 8 a asibitin. Mamin Haidar ta sa aka sallame su, ta tafi da Ikram gidanta, tana bata kulawa sosai har Ikram na mamaki. Yau Ikram tana zaune tana kallon yaranta cikin farin ciki sosai. Abba da Haidar suka shigo. Bayan sun gaisa Haidar yake ce mata ya ƙwarin jikin naki? Ta amsa da sauƙi. Sannan ya shiga bata labarin wannan likitar mahaifiyarsa ce. Nan ya bata labarin gamuwarsu da mami sanadin haihuwarta. Nan take ta yi farin ciki sosai ta taya shi murna. Basu jima ba sai ga mami ta zo ta zauna ta gaida abban Haidar cikin mutunci. Haidar ya gaishe ta cikin kulawa, ta ɗago ta dube su ta ce ina so mu yi magana yanzu tunda yarinyata ta ji sauƙi sosai, hankulanmu sun samu nutsuwa. Abban Haidar ya ce to bismillah. Ta yi ajiyar zuciya ta fara da cewa Haidar, ka yafe min dan Allah, ban manta da kai a cikin rayuwata ba. Hasali ma duk wanda zai zauna da ni zai san ina da ɗa Haidar. Ta dubi baban Haidar ta ce abin da ya faru bayan na dawo gida shine lokacin mahaifina yana nan, kuma ka san gurmuzun da muka sha kafin yarda na aure ka. Saboda kasancewar kai ba ɗan ƙasar mu ba ne. Hakan yasa da na zo ban faɗa musu ainihin abin da ya faru ba. Don ko ba komai akwai Haidar, bana so su yi maka mummunar fahimta. Sai na ce musu akwai wanda yake jin haushinka, yana ta bibiyar ka da neman rayuwarka. Ganin haka yasa ka ɓoye ni kai min hanyar tawowa.
Ka rubuta min saki don mutumin ya yi alƙawarin sai ya ga bayanka kuma sai ya ga bayan iyalinka da ma ɗanka. Na faɗa musu ka so na taho da Haidar, amma a daren ranar suka shigo suka ɗauke shi, dalilin da ya sa hankalinka ya ɗaga kar wani abu ya same ni. Ta ci gaba da cewa wannan abin ya yi tasiri sosai a zuciyarsu kuma ya tsorata su, sannan na ce musu ya ce in komai daidai zai zo mu koma. In kuma ya rasu ka ce na yi haƙuri na samu wani mijin. Mahaifina ya shiga shi maka albarka da ganin halin dattakun da ka yi min, domin ka ƙi barin na cutu, hakan ya nuna cewa ka san amana. Sai dai ya ce na yi haƙuri, ko da ka dawo ba zan koma ba. Ta ɗan sauke numfashi kafin ta ci gaba da cewa duk da ban haƙura da kai ba, kawai ina dauriya ce gudun yi masa musu. Na sha kuka sosai ina masa magiya, daga ƙarshe dai ya ce min in ka zo to zai ji ainihin dalilin da yasa shi wancan yake son raba ka da duniya tukunna. Na ce masa tom. Bayan na gama idda ina ta sa ran zuwan ka shiru, kuma wayar hannuna ta faɗi tun lokacin da na shigo ƙasar mu. Haka na zauna ina zaman jiran ka har shekara 3. Ƙarshe mahaifina ya ce da alama fa ka rasu. Don haka ya yanke hukuncin aura min Salim, wanda yake nacin sona, ɗan uwa ga ummunmu da suke zaune a cikin nan Saudiya. Haka na haƙura na yi wa Abi biyayya, na koma makaranta, na ƙara zurfin karatuna, kuma Allah ya taimake ni Salim bai da wata matsala. Ɗansa ɗaya matarsa ta rasu, shi ma kuma daga baya yaron ya rasu. Muka zauna cikin mutunta juna har Allah ya azurta mu da ɗa namiji mai suna Ridwan. Sai kuma Asiya, sannan na haifi twins Fariha da Farha, kuma su ne last born ɗina. Muna tare da mahaifinsa har yanzu, zuwa anjima zai dawo daga cikin Madina, a nan yake aiki, duk ƙarshen sati yake zuwa mana. Ta ɗago ta kalli Haidar ta ce, duk yarana sun san da zamanka, kuma na faɗa musu ko da ba yanzu ba, za ka zo. Asiya ita ce wacce ka gani mai kama da kai sosai, kuma an kusa bikinta. Ridwan kuma shi ma zai iya zuwa kowane lokaci, shi yana can gun ummina. Mun yi magana da su za su shigo saboda ganin ku. Fariha ma sun je hutu, duk za su dawo insha Allah za ku gansu. Ajiyar zuciya sosai Abba yayi, nan kuma shi ma ya labarta mata rayuwar Haidar da tashi baki ɗaya har shigowar Ikram gidan Haidar. Kuka sosai ta yi ta kuma runguma Ikram da Haidar. Yaran Haidar sun ci sunan mahaifinsa da mahaifin Ikram, wanda abban Haidar ya umarci Haidar da hakan. Ita kuma yarinyar ta ci sunan mamin Haidar, wato Fatima. Asiya ta zaɓa musu suna, shi Yusuf ana kiransa da Aqib, ma'anarsa yana cikin sunan Annabi mu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Usman Aqil, ma'anarsa wayayye, sai Fatima suke kiranta da Ashina, kyakkyawar yarinya kenan. Sosai mami ke kula da Ikram kamar ba surukarta ba. Ta gyara ta tsaf, Asiya kuma rainon yaran yana gurinta da ita da wata dattijuwar mai aikin mami. ‘Yan uwan mami sun zo sun gaisa da Haidar da Abba, wanda daga hotel suke zuwa wajen Ikram. Sai da suka wajen wata 1 da sati Ikram aka kira ta akan an koma yajin aiki, a lokacin ta kusa 40. Daman a lokacin Abba ya koma Turki, shi saboda ya ce zaman garin ya ɗan ishe shi zai koma Turki. Ƙasar ransa kuwa mami ce baya son yana yawan ganin ta. Tana tado masa da baya ne, yanzu kuma ba halalinsa ba ce. Haka dole Ikram suka yi shirin tafiya, hankalin mami ya tashi har da ya kwantar mata da hankali ta hanyar ce mata ai yanzu tunda ya ganta komai zai zo da sauƙi. Ƙannensa ma duk suka ji ba daɗi, dan tunda Ridwan ya zo ya ga Haidar ya ƙi bin su Ummi kakarsu kenan ya zauna a nan. Asiya ko ta roƙe shi in lokacin auren ta yayi su zo. Twins kuka suke sosai saboda shaƙo da suka yi da Ikram da yaranta cikin ƙanƙanin lokaci. Mami ta haɗa wa Ikram 19 ta kayan arziki na yara da ita kanta da kyaututtukan kuɗi daga mijin mamin, wanda shi ma ba ruwansa. Haka suka taho suka koma Turki wajen Abba, shi ma kwanan su 2 Abban ya ce shi ma tawa za su zo, zai ga wasu ayyuka. Kafin su taho Ikram ta faɗa wa Mummy ta ce don Allah su Al'amin su je a ɗan kintsa gidan don Abba ma a nan zai sauka. Ta amsa mata da to, sannan ta ce mukullin yana hannun Auwal a karɓa. Momi da kanta ta je aka yi gyaran a gabanta, ta sa turarukan wuta da ta haɗa wa Ikram ɗin na haihuwa, komai ya kintsu. Sai jiran su Ikram da yaran da suke ɗaukin gani, wanda na ko labarin su bata ji ba. Da daddare suka sauka a airport ɗin jirgi na Malam Aminu da ke Kano. Awwal ne ya zo ɗaukar su, wanda Haidar ya bashi motarsa kafin su tafi. Sai kuma Abba da Al'amin da suke ta ɗaukin ganin yaran su. Cikin nutsuwa da taku a hankali, Abba ne ya fara saukowa, sai kuma Haidar da Ikram suka biyo bayansa. Haidar ya goya ɗaya a jikin irin jakar goyon yaran nan ta gaba, ita kuma ta goya ɗaya ta riƙe macen a hannu. Tabarakallah shine abin da Auwal ya faɗa yana murmushi. Da sauri Abba ƙanin Ikram ya taho, ganin Abban Haidar ne yana takawa a hankali ya riƙe shi. Yana masa sannu don ya gane wannan mahaifin Haidar ne ko ba a faɗa masa ba. Haidar har ransa ya ji daɗin abin da yaron ya yi. Suka gaisa, sannan Al'amin ma ya gaishe shi. Abban Haidar ya ce, ƙannen Ikram ne ko? Haidar ya ce i.
Yayi murmushi, Abba ya buɗe masa ƙofar motar Auwal ya shiga. Sannan Abba ya ce, "Yaya, ni zan kai ku gida, shi wannan ya kai Abba kawai." Haidar ya ce, "Tom," yana murmushi. Suka shiga motar Abba, Ikram da Haidar da Al'amin, wanda tuni ya karɓi bebin hannun Ikram. Cikin ikon Allah suka isa gidan Haidar, wanda ya sha gyara sosai, don har mamaki yayi yana kallon sahibar tasa. Su Abba ba su daɗe a gidan ba suka fito da abincin da Momi ta yi aka kawo musu, suka yi musu sallama. Ikram ta miƙe ta haɗa wa Abba nasa, sannan ta kai masa ɗaya ɓangaren da suka sauke shi. Ya mata sannu yana murmushi. Haidar ko tuni ya fara cin abincin yana wa Momi godiya. Ita kuma Ikram tana ƙoƙarin shayar da Akib da ke rigima. Washe gari Ikram gidanta cika yayi da abokan arziki da 'yan uwa. Sai kuma 'yan shagonta masu ganin yara. Su Abba ma sun zo, sai hotunan yaran suke ɗauka. Momi ce bata zo ba. Abdul ma ya ce sai mutane sun ragu. 'Yan gidan Gogo kowa ya zo, dan tun da ta haihu Auwal ya faɗa musu, sai murna kowa yake da taya su farin ciki, musamman da ya kasance yaran 'yan uku ne. Masu wuyar gani, ga su kyawawa gwanin kyau. Bayan kowa ya watse ba tare da sanin ma akwai wani a gidan ba bayan Haidar da Ikram ba. Ikram ta shiga ta kuma gyara masa gurin, ta bashi abincin dare yana mata sannu, ta kwashe na rana da Haidar ya shigo masa da shi. An kwana biyu ta je gidan mominta, ba ƙaramin liyafa suka yi ba, kuma har lokacin Najuwa ba ta nan. Daɗin su ya shigo ya shige ɗakin sa, Momi ta sa aka kai masa yaran, babu laifi yaran sun shiga ransa, don ko da Ikram ta je gaishe shi hankalinsa na kan yaran. Tafta tana ɗan murmushi tare da jin daɗi a ranta. Ɓangaren daɗin kuwa kasa haɗa ido yayi da Ikram, shi yasa ya fake da wasa da yaran. Dan kwanaki wani abokinsa ya kuma zaunar da shi ya nuna masa kuskurensa, kuma ya ɗauka ya gane laifinsa da sauran fushinsa. Suna zaune tare da Momi, Ikram ta kalli Momi ta ce, "Momi, don Allah wacce za ta dinga riƙe min yara nake so, tunda kin ga gobe zan koma makaranta. Ga kuma wajen aiki." Ta ce, "Tom, kar ki damu, ai saura kwana 2 ke 40 ɗin ko?" Ta ce, "I." Momi ta ce, "Kin yi wanka?" Ta ce, "I, a can mamin su ta yi min na sati 3, sannan ta bani wasu abubuwa, wai ba sai na ci gaba ba." Momi ta yi shiru ta ce, "Tom," dan dai a idonta bata ga matsala a tattare da ita ba, sai ma kyau da ƙiba da ta ga ta ƙara yi. Kuma ta lura yaran ma suna da sauƙin tsotso, ko kuma dan tana haɗawa da madara ne. Haka ta yi ni, sannan Haidar ya zo ya ɗauke ta da cewar Momi gobe ko jibi za ta ga mai aikin nata. Haka kuwa babu ɓata lokaci Momi kuwa ta samu mai aikin aka kai ta gurin Ikram. Ba laifi yarinya ce ba za ta wuce shekara 12 ba, kuma kawai aikin ta riƙe su Ashina. Ikram ta koma makaranta ta ci gaba da karatu da kula da gida da yara, ga kuma Abba sai ya zamana zuwan ta shago yana ƙin samuwa kowane lokaci. Abba kuwa wani gini yake yi a garin Kano wanda da alama kamfani ne, amma ko Haidar bai san na menene ba, da su Dakta Abba ya sa suke aikin. Shi ko Haidar ya kuma mai da hankalinsa kan aikinsa. Gurin gwangwan kuwa sai dai Musa ya zo ya yi masa bayanin abubuwa kawai. Abban Haidar sosai ya ji daɗin zama a gidan su Haidar, har ya ji ko kawai ya dawo ƙasarsa ne. Profesa Abdulkarim ya ce, "Kaga kuwa sai ka samu wata 'yar matar ku yi zaman ku." Abba ya dariya ya ce, "Ni aure sai a lahira in ana yi kuma ai." Suka yi murmushi, sun san halinsa sarai akan batun aure, sai suka yi shiru. Haka kwanaki suka dinga shuɗewa, rayuwa ta kuma juyawa, mutanenta sun kuma girma zuwa matakai daban-daban. Haka Ikram ta yaye yaranta kyawawa masu matuƙar kyau, suna da shekara 2 cif da 'yan watanni. Dan ma suna da saurin girma. Abba kuma har yanzu bai koma ba, sai gidan da ya siya ya ce su koma ya zauna da jikokinsa. Haka kuma Haidar yana ta rarrashin Abba akan ya bayyana wa Goggo da sauran 'yan uwansa kansa, dan yana ganin lokaci yayi na yin hakan. A cikin wannan tsukunkun ne suka je bikin Asiya can Saudiya, basu jima ba suka dawo. Najwa ko ta kammala karatunta ta dawo, sai aiki wanda har yanzu bai samu ba, sai wani lokacin da take ɗan zuwa tana yi, amma aikin ba na gwamnati ba. Abdul ya samu aiki da taimakon Alhaji Gano. Abba ma ƙanin Ikram ya gama secondary ɗinsa, saura Al'amin. Kuma yana zuwa gurin Ikram yana kula mata da wasu abubuwan ba tare da daɗin ma ya fuskanci hakan ba. Ɓangaren karatun Ikram ya yi nisa, sun kusa kammalawa cikin ikon Allah. Yau saura kwanaki su koma gidan da Abba ya ce su koma. Dan ya haƙura shi ma ya dawo ƙasarsa Turki, sai dai ya je ya duba aikinsa na can da kasuwancinsa. Cikin ikon Allah komai ya kammala. Suka tare a gidan. Babban gida ne mai kyau da tsari. Ɓangaren Abba daban, na su Haidar daban. Sai dai Haidar ya ce bai yarda ya bar Abba shi kaɗai a ɓangare ɗaya ba. Don haka ya sa Musa almajirinsu na baya da yake yana da hankali ya dawo kusa tare da shi yana kula da Abban. Bayan satuttuka Abba ya zo musu da albishir na ban mamaki, domin kamfanin da ya daɗe yana ginawa ya mallaka wa Ikram a matsayin kyautarsa ga 'yan ukun jikokinsa.
An zuba komai tare da ma'aikata na ban mamaki, kuma har aikin sarrafa fata za a dinga yi a gurin, komai dai da ya kamata. Tuni duniya ta ɗauka Allah ya kuma ɗaga darajar takalman Ikram da kamfaninta da duk wani mai aiki ma a ƙarƙashinta. Za ta bar wancan gurin na farko a matsayin wani reshen ta, komai zai dawo babban kamfanin. Daman yanzu sai dai ta bada umarni a yi komai a gurin, tana daga zaune a ofis. Guri dai ya haɗu sosai, Abba ya sha godiya, kuma wannan karin taro za a yi ba ƙarami ba wajen buɗe wannan kamfani. Haidar ma kamfanin su ba ƙaramin ɗaukaka ya samu ba, sun buɗe reshe-reshe gurin aikin su na sayar da takin zamani da kuma kayan abinci da suke nomawa sosai, Allah ya ƙara buɗa musu. Yau Najwa na zaune tana danna waya, Ikram ta yi sallama da yaranta wanda ba yau Najwa ta fara ganin su ba. Don Abba yana zuwa ya ɗauko su ya kawo su gidan, ita ce dai ba su taɓa haɗuwa ba. Bata taka kuma ta je gidan Ikram ba tun dawowarta. Amsawa ta yi tana tsirawa Ikram ido sosai, ta yi mata kyau, ta ɗan kau da kanta. Ikram ta shigo tana murmushi ta ce, ka ce yau na yi sa'a na sami 'yar gidan Daddy. Saukar yaushe? Ai mami ta ce kin tsaya karɓar result sai ki taho baki. Najwa ta ɗan yi murmushi, haka kawai take jin nauyin Ikram ɗin. Momi ce ta fito ta ce, au kin shigo kenan Hajiya Yaya. Sunan da Momi ke kiranta tun da in ta so tsokanar yarinyar tata. Ikram ta sunkuya ta gaida Momi har ƙasa tana murmushi. Momi ta amsa tana duban Najwa ta ce, ka mata ruwa mana, ta miƙe ta kawo. Ashina na saurin zuwa inda Momi take tana ɓata rai. Momi ta ce, ƙanwar mazaje na, hala wani ya taɓa minki. Ikram ta ce, rigima ce da ita kawai Momi. Suna haka Al'amin ya shigo. Momi ta ce, zo ka kwashi yaran ka, zan yi magana da nawa yaran. Suka fita suna dariya. Najwa ma ta murmusa dan yanzu ta gane komai ya wuce, Daddy ya yafe wa Ikram. Kuma Momi ta yi mata faɗa tun dawowarta ta kama ‘yar uwarta, kawai dai tana jin anya za ta iya kuwa, ita fa yanzu degree holder ce, yanzu ita ba sa'ar yara ba ce. Daɗin daɗawa kuma karatunta mai tsada ne, kawai dai kowa ya yi sabgarsa. Momi ta yi ta yi ta je gurin Ikram ta ƙi, sai gashi ita Ikram ɗin ta zo gidan. Kamar Momi ta san abin da Najwa ke sakawa kuwa a ranta ta ce, matso nan, ba musu ta taso. Momi ta ce, ki ji tsoron Allah, ki rungumi ‘yar uwarki Najwa. Baki da kamarta duk faɗin duniyar nan, ku biyu ne a matsayin mata a cikin gidan nan. Me yasa ba za ki zubda mummunar ɗabi'ar ki ba ki rungume ta ba? Uban naki da kike takama da shi ma ya sauke nasa. Nan ta dinga mata faɗa ta ƙare da cewa in har bata cire baƙin kishi da mummunar ɗabi'ar ta ba, wacce ta san hassada ce, ba za ta taɓa yafe mata ba. Momi ta sa kuka, tuni hankalin Najwa ya tashi, don ko ba komai ta san darajar iyayenta. Kuma tana da tsoro, hakan ya sa Momi ta yi tasiri a kanta. Cikin ikon Allah Najwa ta yi mata alƙawarin komai zai sauya, ta rungumi ‘yar uwarta wanda daman can akwai tsantsar shakuwa tsakanin su. Yarinta da shirman Najwa ne ya ɓata komai. Farin ciki sosai Abdul da ya shigo ya gansu suna dariya cikin farin ciki yayi. Ya shigo ya ce, gidanmu ya zama irin na kowa, alhamdulillah. Suka kalle shi suna dariya. Momi ta ƙara duban su ta ce, Allah ya muku albarka. Suka amsa da amin. Abdul ya zauna yana cewa, gobe Ikram zan kawo Najwa ta yi ni ita ma a gidanki. Ta ce, au, ni kaga ma na manta. Zan je gidan TV na Talba 44, za mu yi wata tattaunawa a goben, sai dai ku zo jibi. Shiru yayi ya ce, tattaunawar me? Ta ce, za ka ji goben, wannan abin sirri ne, tana kashe masa ido ɗaya. Nan kuwa ya san daman da batun tattaunawar. Momi ce ta ce su yi shiru, Najwa da babanta sai dai su ji a TV. Su ga tattaunawar da za a yi da Ikram akan ɗaukakar ta. Ikram ta yi musu sallama suka koma gidansu. Haidar na kishingiɗe da filo, ya kalli Ikram ya ce, Habibti, ta ce na'am, ya ce Allah ya miki albarka, ta ce amin, tana kallon sa. Ta ce amma yaya me ya faru? Ya ce ba komai matata, kawai dai ina masifar ƙaunarki, ke ɗin alkhairi ce a tare da ni. Ya ja ta yana murmushi suka kwanta. Washe gari misalin ƙarfe 3 na rana aka sanar za a yi magana da CEO ta AYM Palace da misalin ƙarfe 8 na dare. Momi Ikram na faɗa mata ga lokacin da za ta yi, aiko ta takura wa Daddy ya dawo gidan dan Allah da wuri. Ya dawo da wuri kafin lokacin kuwa, su Abdul kowa ya zauna a falo. Daddy ya dawo a zatonsa abin da ta ce ɗin ne kawai. Zo ya tarar suna ta shirye-shirye, an ƙawata komai kamar liyafa ma ta shirya. Da mamaki ya ce, Momin Abdul, duk dan farin cikin yau aka shirya mana wannan liyafar? Ta ce, ka manta yau zagayowar auren mu shekara 28? Shiru yana tunani ya ce, kin ga kuwa na sha'afa. Da haka ta cire masa kokonto, kuma daman haka ɗin ne suka zauna. Ɓangaren gwaggwo ma yaranta kaf suna zaune suna meeting a falo. Na gwaggo wanda ya zama na 'yan gayu yanzu sosai. Can sama kuma 'yan jikokinta har da su Murja da har yanzu bata yi aure ba su ne a zaune. 8 na bugawa aka fara sanarwa, ko in ce aka kuma sanarwa magana da Fatima Usman Maina, CEO of AYM Palace, Home of Shoes and Bag. Daddy da yake ƙoƙarin kai abinci bakinsa ya ɗago da sauri da son ganin wacece mai irin sunan Ikram a cewarsa.
Haka su Gwaggo su ma jin an ambaci sunan kamfanin suka nutsu ga baki ɗaya wajen kallon TV. Ɓangaren Ikram Kwatawa suka shigo da Haidar, wanda ya yi mata rakiya suka bar su Ashna a gida wajen Abba, wanda shi ma yake nasa kallon yana ta murmushi. Bayan an ƙara sanarwa aka bata guri da ita da mai tambayar. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada a manta da yin subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokan
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.